Kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur, kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Asiya. Asiya. Yawwa Asiya, yaya na ganki haka ne kamar kina cikin damuwa?
Wallahi na ɗan zauna ne kuma daga nan sai na ɗan kishingiɗa na fara bacci, na gaji.
Amma Asiya, in fita in bakki haka na je na dawo in sha wala, ai kamata a ce akalla ina da zo tar da ke kin dan yi wanka in ga kin dan yi face ni ma ko na dan ji daɗi ni ma raina yi face. Sai in ganki kuma yanda na fita na bakki haka na zo tar da ke.
A wannan matsalar ta tattalin kuɗi a gidan nan zan dinga wanka kullum? In yi wanka maka albazazzarancin ruwa ban taya ka tattali ba, ko kuma in dinga wanke sutura da yawa in ta koɗe a kasa yin wata.
Haba Asiya, kawai fi sabilillahi kuma saboda kawai yanayin tattalin arziki kuma sai shafa wanka sai a ce ba za a yi wanka ba, wanka ya tsaftace.
Idan ta koɗe ka ce min na cinye kayan da wuri fa ba ka sai sabuwa ba. Ai gara in taya ka tattali nake yi. Aka fara wadata ni, ni ma sai in dinga wanka.
Allah ya kyauta. Na shiga ciki ne na ga ban ga abinci na ba. Shi ne ce ko yanzu bai gamu ba. Kina ta bacci.
Abinci. Na yi na cinye.
Eh? To ni Nana.
Ka ban 1000? Ka yi tunanin in na dafa zan ƙoshi, kai ma ka zo ka cika ƙoshi. Ai kuɗin ciki na ni kaɗai ka bayar. Da na dafa sai na zauna na ci na ƙoshi tunda hakkina ne dole sai an sauke. To sai na ƙoshi, kai ma in ka zo sai ka ƙoshi.
Asiya, ni fa talaka ne. A ce 1000 ba za ta isa cefanen gidana ba a wannan zamanin, a wannan yanayin canjin da ake ciki.
Ai na yi ƙoƙari, hakan ma da na girkin maneji ne. Tattali ne na maneji sai na ƙoshi ni kaɗai.
Ta ya za mu riƙa zagin shugabanni kullum? Mu ma ijunanmu ba za mu yi junanmu adalci ba kuma a zauna lafiya. Ai dole a dinga faɗa cikin masifa. Shugaba ya casa mu, 'yan kasuwa sun amfani da dama sun zaburar da kaya sun tashi an shiga masifa, kuma ka dawo gidanka matarka ba za ta yi maka adalci ba. Ya rayuwa za ta yi inganci haka? Yanzu duk yin wannan da nake ji bani da abincin da zan ci a gidana duk da na ba da 1000 a kuɗin cefa ne, ba fa da ita fa za a siyo shinkafa fa da za a dafa ba, ba da ita za a siyo taliya ba. Akwai su fa a gidan nan fa, kawai in sinadaran da za a ƙara da su fa na fa da 1000 nan fa.
Ai gwamnati dai ba ta adalci, amma ni dai ina maka adalci.
Yanzu dai ba abincin da zan ci ba?
Ya ƙare.
Shikenan bari in fita in je nema waje tunda abincin ci ya gagare ni a cikin gidana duk da na ba da kuɗin cefa ne.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
A baka 1000? A zana a dinga ce maka wai ka dafa ka ai haka zan ta ma har sai ka gaji ka gyara wallahi.
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Ya su Umma, ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Kuna nan ƙalau?
Ya mai gidan? To masha Allah. Daman saƙo na gashi Umma ta bara a kawo miki.
In ji Umma? A a a a a. Allah sarki, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya ƙara arziki, ya ƙara tsawon kwana.
Ta ce ya kamata a ce kin samu ko irin 'yar ƙananan sana'o'in nan na gida da ake, ki samu ki riƙa ɗan jarrabawa. Kin ga wani lokaci za a iya samun kuɗi ko bai kai maki ba ko kuma kin ɗan wasu buƙatu, to sai ki samu ki ɗan tattoshe wannan abun da su da 'yar ribar da ake samu.
To, amma yanzu yaya, wani sana'a zan yi da 5,000?
To irin 'yan sana'o'in nan na gida baki san su ba. Ɗan soɓo da nan, ɗan kunun aya, fiye wata, ɗan cincin, 'yar alawa madara, yara duk suna shigo miki. Da kin ga unguwar kuna da wuta. Kuma ke nan bayan wuta kuna da sola, kina da firij. Ko da an ɗauki wuta a unguwa kin ga ke kina da ita. Kin ga kina da kayan sanyi za a riƙa zuwa ana siya. Yaran da sun ɗan shishigo sai ki gaya musu cewa to na fara sai da fiye wata, na fara sai da kunun aya. Sai ki ga nan da nan jari ya kafu.
Eh gaskiya, gaskiya ne wallahi. Kai amma wallahi na ji daɗi. Na ji daɗi yaya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya faranta. Gode sosai.
Allah ya tabbatar.
To yaya bari in kawo ma ko ruwa ma.
A'a ba kuma akwai wanda muka taho da shi yana waje. Yana jira to kai ga na daɗe kuma na tsaye da shi a rana ce jira ne yanzu zan fita. Ba kuma in mai gidan ya zo kya gaishe shi.
To zai ji yaya.
Allah ya miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya.
A gaida su Umma. A wata godiya kan in kira a waya.
Za su je insha Allah.
Na gode.
Haba yaya, ina tsiya ina 3,000 ce ko 5,000 ce. Me zan yi da 3,000 ka ko 5,000 yaya in na ɗauka? Kai ma ka san ni ba ni na ɗauka ba, me ma zan yi da ita? Me ce 3,000, me ce wani 3,000 ko 5,000?
Watan Shu'aibu, shari'a ce, tunda kaga daga ni sai kai sai ita a cikin gidan nan. Ita ma haka na je na tutse ta na kuma tambaye ta. Kaga ina ganin ba laifi ba ne dan kai ma na zo in tambaye ka saboda in tabbatar in gano daga ina matsala ta take.
Haka ne yaya, amma ka san wannan matar taka dai ba ƙauna ta take ba ko? Za ta iya min sharri don ta haɗa mu da ni da kai saboda ta ga muna zaune lafiya ƙalau. Wallahi matan nan ba abin da ba za ta iya ba don ta raba mu yaya, kai ma kuma ka san da haka.
Kaka, ka daina maganar sharri. Babu maganar sharri a cikin wannan abu. Matar ta za ka ce tana ma sharri? Ka daina faɗan wannan abu. Ba na son in ji kana yawan faɗan irin wa'innan maganganun. Ni dai yanzu tunda kai ma ka ce baka ɗauka ba, ita ma ta ce bata ɗauka ba. To a hankali ni zan gano inda matsala ta take. Dama na zo in tambaye ka ne saboda shari'a ce in tabbatar da cewar ga yanda abin yake. Duk abin da kake so ka gano gaskiyarsa sai ka nutsu ka yi bincike a ciki sannan ka gano gaskiyar daga inda abin yake faruwa. So gidana ne zan yi bincike zan kuma sa ido in gano daga inda matsalar nan tawa take. Ba damuwa.
Kenan yaya ba komai, Allah ya bayyana gaskiya. Allah ya tona asirin koma waye yaya.
Amin amin. Amin.
Gaskiya ta yi halinta.
Assalamu alaikum.
A'a. Ya na ganka ka shigo kana sakace kaza ka je ka ci?
Asiya, me yake damun ki ne? Kin hana ni abinci sai kuma in ki fita in ci abinci?
Dan na hana ka abinci sai ka je ka ci nama, ka ci kaza, sannan ka dawo min cikin gida kana min sakace. Tun daga tsayin inda ka taho kake sakace har gidan nan baka ƙare ba.
To waye ce da ke nama na ci? Ni haƙori na kwarmi gare shi. Duk abin da na ci ko kuli-kuli na ci sai ya makale min.
Kenan kulikulin ka ci.
Ba ina nufin kuli-kuli na ci ba, na baki misali ne saboda kin yi magana nama, shi sa na baki misali da kuli-kuli, shine dai shi ma ka ci zaka dan ji kanshi. To in kuli-kuli na ci sai ya makale min, idan lemon fata na ci sai ya makale min, idan na ci aya makale min take, idan na sha lemon fata, idan na sha mangoro har zasa ta shiga makalkale min take. Yanzu gashi na ci rogo ya makale min, na zo ina sakace kina min zaton cewa na ci.
Ba ka fara nama ka je ka ci.
Ka taho gidan nan kana mun sakaci, ni ka haɗa ni da ₦1,000 na ci gabza, abinda ko jariri ka ajiye ₦1,000 ka ce shi zai ci, ya san ba zai gama wadata ba, ballantana ni katuwa. Ka sai wannan, ka sai wancan, ka sai wannan, duk a ₦1,000. Sannan kai kafta tsabar rashin adalci, ka je ka ciyo nama ka dawo. Ni in ni ce ko dubun ma ka bani ka ce ci nama, yanka 10 zan ci, saboda ₦100 100 ne nama.
Asiya, me yasa ba kya min kyakkyawan fahimta ne? Fi sabilillahi, tsakani da Allah. Me yasa ba kya min adalci ne a sama? A dafa mu a sama kuma ni yanzu ƙasa gidana maimakon in samu sassauci. Kullun ƙara ta'azzara al'amura suke, komai ne ban miki daidai ba kawai saboda yanayi da ya canja. Ya ke so na yi?
Shugabanni su dafa mu ta sama, ni kuma ga kanan a cikin gida kana dafa ni ta ƙasa. Ai kai ne kake dafa ni ta ƙasa. Kuma bayan da ka je auro ni, ci da sha da sutura duk sai da ka ce ka ji ka gani. Da na zo lafiya lau kana ɗauka kawai rana ɗaya.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Ka janyo min subsidy, kawai ka janye min tallafi.
Ni ma janye min akai. Ai ƙasa ce gaba da aka janye ta. Kina kallo halin da ake ciki. Kullum aka ce dala ta tashi, idan kaya suka tashi ko ta sako kayan ba sa dawowa. Haka mutane suke. Ba ko daga wani ɓangare kowa bai da adalci. Kuma ke ma ba za ki min adalci ba.
Gaskiya ne, shi yasa ni ma bari a dafa ni in dahu da ruwan jikina. Allah ba zai yiwu ba. Wallahi wallahi sai an gyara lissafin kuɗin cefanen gidan nan. Dan ba ma kaɗan yayi ba, fita hakina ne ma ba a yi. Ni gaskiya da sake, dan haka wallahi sai an nemi mafita a cikin gidan nan. ₦1,000 za a dinga haɗa da ita sai ka ce jinjira, jinjira ce.
Ba wanda ya ja min wannan masifa sai Tinubu. Allah ya sani, Allah ya isa ce na yi, eh. Fi sabilillahi a ci zalin mu Allah ya isa mai sai dai kai a zuci da ka faɗa ce ka to na ce Allah ya isa a gidana nake. In ga wanda zai je yanzu ya zo ya kama ni. In an ji haushi a gyara. Allah ka mana ɗauki. Allah gare ka muke nema ba ni ƙato ba. Allah ka iya mana.
Don aikin mutum. Kaga in hanzarta ma in je wajen wannan kar Allah ya sa ni.
Mai gida, ina na ga ka fito, ina zuwa ne haka? Na ga daga tashin ga daga bacci ka ɗauko takardu ka fito daga cikin ɗaki.
To ba zan fita ba? Nema zan yi.
Yanzu maganar Allah, daga tashin ka daga bacci baka yi wanka ba, baka yi komai ba, ka ɗauko takardu za ka fita, ina za ka a wannan lokacin haka?
Ba zan wankan ba. Ba zan ba. Can kin ɓaran min da jin daɗi na ina bacci. Kuma yanzu ma ina ruwanki da tun yaushe na cike wannan takardun. Rancen nan da za a bamu duk abin da ake nema na haɗa shi na kammala a nan. Kuma insha Allah yau sai na dace.
Ni fa ban ce kar ka fita nema ba, kawai abin da na ce ka yi wanka ka sa kayanka na mutunci ka fita cikin mutane fes.
Kaya masu mutunci? Talaka wani mutunci gare shi?
Oh, shi talaka ba shi da mutunci kenan.
Ina wani mutunci? Mutuncin talaka kawai a taimake shi.
Allah rufa asiri.
Inda ina da shi ‘yan uwanki ai da sun taimake.
Su masu mutuncin.
Ka ji matsalar da an maka magana in an ce ka tashi ka fita ka nema. Sai ka tsiri cewa 'yan uwana su wai 'yan uwana suna kwance suna bacci suka samu ne, su ma fa fita suka yi suka nema.
Inda ina da mutunci a idan su da ba su banni haka ba. Saboda ban da mutuncin kuma yanzu haka zan je salon wato in sa kaya masu kyau in je a ganni da kumari da mutunci a ce ba za a bani ba, a wadace nake.
Me za baka?
Rance mana.
Bashi fa.
Bashi da ake ba ƙananan ma'aikata in zo in samu wata sana'a mai ɗan gwaɓi-gwaɓi ni ma in tada komaɗa.
Yanzu bashin zaka je ka karɓa kenan. Ai ko ba za a fasa yi maka sallama a gida ko da yaushe ana ƙwanƙwasa maka ana kana ina ba. Ni fa tashin ka ne ka tafi neman kuɗi, ban ce ka tafi ka je ka ci bashi ba.
To ba zan je ba. Ba zan je kasuwar ba. Kullum burinki kenan. In ta azabtuwa, in je in ta kokawa da dila ta faɗo min ma a kawo a kwaso a kawo ni nan a karairaye.
Ayan baka yi kokawa da dila ba kuwa ka yi kokawa da masu sallamar karɓar bashi. Ni dai gaskiya shawara nake baka ka fita ka nemi na kanka. Allah ya rufa maka asiri, maganan bashi ka soke shi.
To wallahi duk baƙin cikin ki sai na yi arziki kuma wannan bashin sai na same shi.
Allah taimaka.
Sai rayuwata ta sauya.
Shikenan ba damuwa, Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye.
To sun taimake ni ne, in sun taimake ni zan ki faɗa? Me suka yi min? Uwar me suka yi min? Ana wajen wasu 'yan uwan ma.
Kai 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 kai. Wai sai kai ta shigo mutane kai tsaye cikin gida kuma ka san ni ba muharramaka ba ce.
Dalla malama dakata, ke kin isa ki mun iko ko ki mun iyaka nan? Ina da iko in shiga nan gidan a lokacin da na ga dama, duk inda na ga dama ina damar da ni. Kaffa ki manta nan gidan dan uwana ne fa.
To dai ina gidan dan uwanka sai ka shigo kai tsaye bayan ba kai kake aure na ba, yayanka ne yake aure na. Bana banna ana cewa jaba ce?
Dalla dakata, ni ba kurɓa ba ne, ke ce jaba.
Ni ce jaba?
Eh.
Wallahi kai ne jaba, babban barawo. Ka zo kana aikata ɓanna cikin gida, mijina na cewa ni ce bayan kai ne ɓarawo.
To tun yaushe ake abun? Kaffa ki manta fa, ke ni faran da ma na fara ganin ki yaya aure ki, ina ganin idanuwan ki na ganin nan ki wallahi na kin yi kama daga fiyawi.
Allah.
Dan haka shi isa kullun cikin sace-sace kike.
Wallahi za ka yi lana sani ka ɗibo ruwan dafa kanka a cikin gidan nan tun da ka ce man ɓarauniya, wallahi sai na ja ma bala'in da baka taɓa zato ba a rayuwarka, kuma ka bari ya zo.
Da muna zaune lafiya kalau kafin zuwan ki, amma yanzu gaba ɗaya kin zo kin da malmala mana
Dan ka gani in dai haɗa ka faɗa ne da ɗan uwan ka ɗan ka gani, wallahi tallahi yanzu ma aka fara sai na amma abin da sai ka gudu kafarka a cikin gidan nan in da ni ce na ɗau wannan alƙawari wallahi.
Ke? Ki kiyaye ni wallahi zan zazzabga miki mari a nan gurin.
Ni za wallahi zan fasa ma kwalban nan akai. Wulaƙancin banza da wofi kai har ka isa ka hana ni maka wallahi.
Kai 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 Shaibu! Me haka? Me yake faruwa? Me haka? Me haka ne? Me yake faruwa? Ya zan so in same ki kuna cacan baki da wannan yaron? Me yake faruwa kina matsayin matata?
Ka je ka tambi kaninka. Rauniya fa yake ce mu.
Barauniya kuma? Sha'ibin? Jummai! Bari in je gurin Sha'ibin.
Me haka, me ya faru? Maganar Allah ka shigo gida kawai ka kama mun fatali da kaya.
Ba zan sallama ba, ba gidana ba ne? Daga yau ma karin ƙara ganin ana min shara a gidan nan. Na hana.
Sharar kuma?
Ki bar shi duk dattin da zai yi budu-budu.
To fa, ta sabuwa, me ya faru?
Ba dole in yi hayaniya ba. Mutane kawai ba su da mutunci, ba su da kirki. Kuma duk wannan mugun bakin naki shi ya ja mun. Zan fita neman arziki a matsayinki na matar gida, ki mun addu'a, ki mun fatan alheri, ki mun mummunan furuci, gashi na je na gama shan ranar banza, na dawo a banza.
To, magana ɗaya ni kake ta maimaita mun magana ɗaya, wai me ya faru, me yake faruwa ne? Ya kamata ka mun bayani.
Na ƙin faɗa miki abin da ya faru. A sa ni duk in yi cike-cike, in kai har mai unguwa ya sa mun hannu a ce za a bani bashin nan, in gama ɓata lokaci, kuma in je in gama bin shan rana, sai da aka zo kaina a kalle ni hajaran majaran a ce wai in an bani ya zan yi in biya.
To fa, ni ba dariya na maka ba, bari ka ji in gaya maka. Tun kan ka fita sai da na ce maka kai wanka ka sa kayanka na mutunci, sai ce mun kai wai ai kai ka fito so ka fita a haka hajaran majaran. To ai ga irin ta nan.
Ba zan ba, na ƙin yi wankan, na ƙin sa na mutunci, kuma sai na yi wata ban wanka ba, ba wanka ba, ba zan ba. Gidan kuma a ƙyale mun abu na haka, kar ƙara ganin ana shara.
A nan gidan ɗin?
Ƙwarai kuwa. Wanka ba, ba zan ba, ba jikina ba ne? Datti dauɗar za ta yi a rinƙa kankara a ƙyale ni a haka, ko kuma a kama ni ta ƙarfin tsiya a cuɗa ni.
Kawai dai abu guda ɗaya ne, akwai turare na dama da yaya ya kawo min ranar, sai in dinga fesa shi a ɗaki.
Sai na yi wata ban wanka ba, kuma gidan kar a bar shi da dattin shi.
Ba fa laifina ba ne, sai da na ce maka kai wanka ka sa kayanka na mutunci, ka gida ka yi wanka ka sa kayanka na mutunci, da haka bata faru ba. Kai, kai, Allah ka sa mu dace. Ai wallahi ƙara ma da ba a bashi bashin nan ba. Kawai dan neman fitina baka tsaya ka nemi na kanka ba, ka wani ce a baka bashi, a baka bashi, a zo a yi ta mana sallama a gida. Ai wallahi Allah shi ƙara ma. Haba, wannan wani irin masifa ne, namiji ba zai zage ya nemi na kanshi ba. In ma garuwa ce ka je ka yi mana, tunda dai Allah ya ɗora ma nauyin gidan. Ci gaba da shara ta ka.
Amma dai abincin nan ya yi daɗi ko?
Sosai ma kuwa. Ni ba nan ba. Abin da ya bani mamaki shi ne. Yanzu ke da na baki 200 na ce da ke yau da gobe, amma kin tashi kin je kin baje harka. Kin zo kin kawo, kar fa ki kashe kuɗin nan gaba ɗaya fa ki zo ki ce da ni gobe kuma kina son ƙara baki wani abu. Kin san na gaya miki yau da gobe na baki gaba ki da.
Yadda Allah ya ba da yau gobe ma zai ƙara insha Allah.
Na ji, amma ba nan nake miki magana ba. Magana ta gaskiya ni gaba ɗaya mamaki nake. Ya ma za a ce 200 ce duk ta wannan abin fa. Nan ga miya, nan ga su wani salad, nan ga ni fa ban aje salad a gidan nan, ban shuka shi ba. Kuma gashi na gashi ga su kokon ba na ci, ni sai ban ma na gama cinyewa ma na tuno. Duk a 200 aka waɗannan abubuwan?
Ni ma sana'ata na fara da shi na haɗa hannu wannan girkin.
Sana'a? Sana'a me kike?
Su fiyota ne haka da kunun aya da zoɓo nake sa a firij, yaran maƙota suna zuwa suna siye. Wallahi.
Daga fita ta zuwa dawowa ta a ce har an fara wannan sana'ar, an fara samun alheri a cikinta?
Wallahi.
A wani firij ɗin wai na gidan nan?
Wannan firij namu dai.
Kin kashe ni. Ki ce gaba ɗaya ke yanzu ni a wannan watan ban san ma bil ɗin da za a turo min ba. Ki tsotsan min sola, ki tsotsan min kuma wutar nefa, a zo in kati na ya ƙare da wuri. A'a, akwai gaskiya da sake. Akwai matsala. Ba ƙarama ba kuwa. Ai sai ki shawara da ni. Wannan ba ban arziki kika yi ba. Fi sabilillah kin ci min wajen 6,000. Wannan abinci ai ya tashi a wajen 15,000 kenan. Gaskiya ba zai yi ba. Gaskiya, gaskiya. To ki san da sani idan aka kawo bil na kuɗin wuta a wannan watan gaskiya da ke za mu biya. Ƙwarai kuwa.
Saboda na sa ƙanƙara a firij.
Ai daga yau ma an daina. Gaskiya an daina. A dai gida a'a ba zai yi ba, ba zai yi ba. Gaskiya ba zai yi ba. Gaskiya mana. Da ana jin abincin da daɗi, shi ma ba daɗi. Gaskiya da matsala. A akwai sake. Ba zan iya jure wannan abin ba gaskiya. Allah ke haka kurin? Na, haba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ga shayi an zuba masa sukari. Ga wani ruwa an kawo min na munafunci. Na zuzuƙe taliya. A da matsala. Gaskiya sai an gyara. Gaskiya sai kin biya. Tattali.
To ta ya zan biya ka?
Inda kika san kika nemo kuɗin da kika wannan abun, ya haka zaki je ki nemi.
Lokaci ne na tattalin arziki, magana ta gaskiya. A kurin an janye tallafi ni sai ki zo ki ƙara min bala'i a cikin gidana? A'a, ba zai yiwu ba. Sam.
Haba Alhaji Dauda, duk abin nan da aka yi wa kai ne. Ɗan zoɓo da kunun aya duk rufa kai asiri ne fa.
Ni fa ɗan kasuwa ne, ba na yin abin da ban da riba a cikinsa. Yauwa.
Haka riban ka na ka cinye.
Kin dai ji.
Amarya. Na'am. Yaya? Wai kin san ko wannan mutumin da ya dan samu faraga a kasuwa ko kaka yake sai ya ce zai ƙara aure? Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban, tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci.
Kamfanin BF Suma dama ce ga kowa, masu aiki, matasa, maza da mata, wajen samun riba ga dukkanin kayayyakin da ka siya. Sannan a duk ƙarshen wata a turo maka wani kaso daga cikin ribar da kamfanin ya samu akan kayayyakin da ka siya a wajen su.
Za a iya samun waɗannan sinadaran kayayyakin itatuwa a babban ofishinmu da ke gidan zu lamba 143 gate na biyu ko a 08063149927 ko 08121484848 BF Suma.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanan Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je. In za ku je Biskila.
Jallo, wai ya na ganka haka, wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kware kuwa. Domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma. Domin noman yanzu ba irin na baya ba ne, ya canja salo. Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma.
Na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road Na'ibawa Kwatas daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road Dutsen Ma a jihar Katsina, ko kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited. Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga dan uwa, a koma gona kawai don noma shine tushen arziki.